Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muka kira taron manema labarai wanda da ni da abokin aiki na Jabir Muhammad Anka za mu tattauna tare da ɗan takarar jam'iyyar NNPP na jihar Zamfara, wato His Excellency Professor Kabir Umar Jabaka. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum, ina godiya.
To mai girma Professor, ga al'adar wannan shiri ko da ma muna gayyato baƙi mabambanta wanda za su tofa albarkacinsu a cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka, wanda jigo kake kuma ɗan takara kake a wannan jam'iyya ta NNPP, wato jam'iyya mai kayan marmari. A taƙaice, duk da yake ba baƙo kake a wannan tasha ba, mun sha program da kai kala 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 kala, amma yanzu an kawo wata gaba ce wadda dole za a ƙara bayyana ma al'umma shin wane ne Professor Kabir Umar Jabaka, menene ka ɗauko wanda za ka ceto al'ummar jihar Zamfara bisa ga yanayin da take ciki a siyasance. A farko muna son a taƙaice, ba don komai ba, don mu ƙara tuna masu kallon mu da sauraron mu tarihin rayuwarka kafin mu shiga a cikin shirin.
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To kamar yadda ka ambata, ana maganar jihar Zamfara, sai in ce ni ɗan jihar Zamfara ne, sunana Kabir Umar Jabaka. Sannan ni ɗan ainihin gundumar Jabaka ne a cikin ƙaramar hukuma ta Maru. An haife ni a shekara ta 1967. Ita a shekarar da aka haife ni, 1967. An haife ni 10 ga wata na watan 10 a wannan shekara. Sannan na yi karatu na ainihin na primary, wato makaranta ta mataki na farko, daga shekarar 1972 zuwa shekarar 1979. Sannan na je ainihin makaranta ta gaba, ita ce wato kwalejin ainihin fasaha da ke Sokoto da nazarin harshen Larabci. Ita kuma nan na yi karatu daga ainihin wato shekarar 1979 zuwa 1984. Na ƙare, na yi karatu a kwalejin ilimi, ita kuma daga wannan shekara da na ƙare, wato shekarar 1984 zuwa da 87. Bayan haka na shiga karatu na ainihin wato digiri a shekarar 1990, na kammala shekarar 1994. Na yi ainihin wato a karatu na digiri na biyu a fannin ainihin tsarin mulki, wanda na yi shi kuma ainihin daga shekarar 1996 zuwa da 98. Sannan na koma na yi digiri na biyu har yau a fannin Turanci, wanda asali shine na karanta. Wancan na tsarin mulki na goya shi ne ga abin da na karanta. Na dawo a fannin da na karanta, fannin Turanci, na kuma yi digiri na biyu har yau shi ma a cikin shi, shekarar 2002 zuwa 2004. Bayan wannan, anan na yi karatu na na digirin digirgir, wato anan daga shekarar 2005, wanda na kammala anan zuwa 2015. Sannan na samu anan matsayi na professor daga ainihin wato London Graduate University, mai professor wato mai ziyara, a shekarar 2016. Sannan ni ainihin mutane mafi yawa sun fi sani na a ma'amaloli, misali na karatun addini, wanda da yawa nan suka fi ainihin wato sanin hulɗa da ni, da musamman abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma. A halin yanzu kuma, kamar yadda ainihin mafi yawan mutane suka sani, To kuma ina cikin tafiya ta siyasa.
To Allah ka sa ma rayuwa albarka. To masu kallon mu da sauraron mu da wayan za su kalle mu a nan gaba, takaitaccen tarihin His Excellency Professor Kabir Umar Jabaka, wanda shine ɗan takarar jam'iyyar NNPP a jihar Zamfara, jam'iyya mai kayan marmari. His Excellency, kasancewa a da an yi gwagwarmaya da kai kala-kala, ka sha tsayawa takara ba tun yau ba, wanda kuma ka riƙe muƙaman gwamnati daban-daban a jihar Zamfara. Menene ya baka sha'awa na tsayawa takara a wannan jam'iyya ta NNPP mai alamar marmari ta jihar Zamfara?
To tun da dai nake siyasa, waɗanda suka sanni cikin siyasa suna iya lura da siyasa ta takara ne kai. Saboda mai abin da ya kawo ni cikin siyasa shine burin in samu dama ko zan iya ainihin canza wani abu. Wanda mafi yawa ita siyasa ta a baka ka riƙa, baka cika samun 'yancin da za ka iya canza waɗansu abubuwa. Ana iya ba da gudunmuwa. To amma dai mafi yawa dama ta kawo canji na kai tsaye. To zaɓaɓɓi sun yi wannan 'yanci. A kamar yadda kace, don haka ya zan na yi takara a mataki daban-daban. Sannan babban abin da ya kawo ni a cikin siyasa shine ainihin wato ina hangen akwai ƙalubale mai girma, al'amura sun lalace. Ta yadda na dubi cewa lalle mu abin tambaya ne a wurin Ubangiji in ba mu yi wani abu a kai ba. To kuma tahiyata ta hawa-hawa na tahiyar siyasa, ina dibin ina ne nake ganin cewa zan samu dama ko zan haɗu da jama'a waɗanda nake ganin za mu iya aiki tare domin cimma wannan manufa. To daga ƙarshe wannan tafiya ta kawo ni wannan jam'iyya ta NNPP bisa ga abin da ya zan cewa na gani bayan ƙalubalen da na gani cikin sauran jam'iyyun da na yi tafiya a cikinsu. A wannan ainihin jam'iyya ina ganin duk wanda za ka tambaya ƙasar nan, to yana da wuya ya zan cewa ya ce maka mi ainihin wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi da kaka tunanin cewa har ya cancanta a zaɓe shi jagoranci wannan ƙasa. Domin ma'ana gudunmuwar da ya bayar a wannan ƙasa ba ɓoye take ba. To ashe inda ga irin manuhata na ga jagora irin wannan, na ga tsarin siyasa kuma na wannan jam'iyya yana tafiya da irin abubuwan da ya zan cewa nake burin in gani cikin siyasa. Mafi yawa siyasa ainihin ta ƙasar mu an lalata ta, ta koma ta kuɗi. Amma wannan jam'iyya ta mu ita kaɗai ce za a ga cewa ana gayyatar mutane su tashi su niƙi gari, su ɗauki kuɗin aljihunsu, su tafi taro, su ainihin biya ɗaki na hotel, su gama su dawo suna farin ciki. Domin mai abin da a gabansu al'ummarsu, kowa zai yi da gwargwadon abin da Allah ya hore mishi. To waɗannan abubuwa da irin mutane da na gani maza da mata cikin wannan jam'iyya, sai na samu ƙwarin gwiwa akan cewa lalle na samu abokai waɗanda nake ganin za mu yi aiki irin wanda nake nufi. To kuma alhamdulillahi, wannan lokaci wannan jam'iyya tamu mai albarka, ga irin halin da Najeriya take ciki na la haula wala quwwata illa billahi, mutane ainihin wato neman ceto suka yi. To wannan jam'iyya kamar ma yadda take yaɗuwa ba ma tallatawar da aka yi mata ba ne, ya fi ƙarfin tallatawar da aka yi mata. Allah ya buɗa wa mutane sun fahimci cewa ainihin lalle to su ainihin nemi mafita ta hanyar goya ma wannan jam'iyya baya bisa ga irin abin da suke gani na irin mutanen da ta riko domin yin aiki na sauya mummunan halin da muke ciki.
Mai girma Profesa, idan Allah ya ara ma wannan dama a 2023, Allah ya baka sa'ar lashe zaɓe, wani irin ayyuka za ka yi ma al'ummar jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, abu ne wanda ya zan cewa ba mun shigo shi ido rufe ba. Sauran kujerun da muka nema mun neme su da manufa. A yau ma da muka fito muka ce muna neman kujerar gwamnan jihar Zamfara, to shi ma ainihin muna yin shi ne bisa ga manufa. A tsari na rayuwa, wato baka iya yin abubuwa gaba ɗai lokaci guda, matsaloli suna da yawa, baka iya gyara su gaba ɗaya. To don haka a gare mu, tunda abu ne na gaskiya muka tsara, wanda muna so mu yi nasara, to mun sanya mu kanmu muhimman abubuwa guda huɗu Waɗanda su ne abin da da zarar mun samu dama, yadda kace Allah ya ba mu dama, waɗannan abubuwa huɗu su ne za mu tunkara a cikin shekara 2. Idan Allah ya ba mu nasara, muka ga gagarumin nasara cikin waɗannan abubuwa, kuma za mu iya ɗauko wasu kuma mu ƙara. Waɗannan abubuwa huɗu waɗanda a gabanmu, waɗanda kuma sun yi daidai da manufa ta jam'iyyar mu ta NNPP, kuma sun yi daidai da ainihin wato manufofi irin na jagoran tahiyar mu Madugu Uban Tahiya Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma sun yi daidai da buƙatocin 'yan Najeriya bare ma 'yan jihar Zamfara. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne: na ɗai, za mu mai da hankali akan sha'anin tsaro, wato security. Na biyu, za mu mai da hankali, za mu zuba zunzurutun jari akan sha'anin ilimi, wanda gurinmu ba Zamfara State a ce ta fita daga zama kutal ba a cikin sha'anin ilimi a Najeriya. A'a, gurinmu ya zan cewa Zamfara State ana niƙo gari a manyan jihohi waɗanda a ganin sun ci gaba a Najeriya don ɗaukar ilimi, domin tushe muke so mu aza na gaskiya na asali. Bayan wannan, ainihin muna nuhin rayar da sha'anin noma. Wannan shine sana'ar da muka sani ainihin iyayenmu kakanni da kakanni sun riƙe ta, kuma shine abin da yake raba ma kowa aiki. Kowa zai iya samun aikin da yake, a ce wani yana zaman banza, to ainihin ba a raya sha'anin gona ba kenan, sha'anin noma. Muna nuhin rayar da sha'anin noma ya zan cewa ainihin wato ana fa'idantuwa da shi rani da damina. Jihar mu ta Zamfara akwai lokutan da tana cikin inda ake yin dala-dala, wanda aka ɗauka abubuwa na noma na arziki a jihar Zamfara. Shi ya kawo aka yi ainihin wato tashar jirgin ƙasa wadda ta ratsa cikin ainihin wato jihar Zamfara wurare daban-daban. Bayan sha'anin noma sai sha'ani na kasuwanci. Kuma kasuwancin nan za mu mai da hankali akan wato abin da ake kira commerce, wanda ya shahi ƙananan kasuwanci irin trading haka. Wanda da wannan misali in muka gina ƙananan 'yan kasuwa da yawa, to da wannan manyan 'yan kasuwa ainihin indirectly za ka ga su ma sun haɓaka. Domin kana da mutum 10 da ka sayan kaya gare ka, sai zan cewa ƙarhin abin da suka saya ya ƙaru, kai ma ka ƙaru. Bari a ce a'a, sun ma koma 20 waɗanda ka sayan kaya gare ka. Amma hali yanzu abin da ka faruwa, in kana da mutum 100 masu sayan kaya gare ka, ya koma ƙila 10 ɗaya ka iya saye, saura bashi suka biɗa, kuma ka ga halin da suke ciki, kun yi hulɗa dole ka ba su, kuma ba su da jari, ba su da matsuguni, ba su da abin da za su ci, abin nan da za ka ba su hasara za ta yi ta shiga. Kaga kasuwanci yana roshewa da wannan. To don haka muna da nuhin raya kasuwanci. Waɗannan abubuwa anan ga yadda muka tsara su da turanci, sai kasance cewa mun yi masu wani abu da ake ce ma acronym. Acronym ita ce 'yar kalma da za ka haɗa da haruffa na farko na waɗansu abubuwa da kake magana a kansu. To wannan acronym namu ya haɗa kalmar da ake ce ma SEAC, ma'ana SEAC, Security, Education, Agriculture and Commerce. Waɗannan abubuwa su abubuwan da muke manufar matuƙan mu fara fuskanta, wanda muna ganin idan Allah ya taimake mu da waɗannan, to sai an nemi lalaci, sai an nemi waɗanda za a sayan matashin hankali su rungumai a jihar Zamfara an rasa su. Kuma mun san cewa idan jihar Zamfara ta fita cikin wannan mugun hali da muke cikin, Allah ya so jihohinmu na arewa baki ɗai za su samu ainihin wato natsuwa da sa'ida in Allah ya so.
To muna godiya mai girma His Excellency Professor Kabir Umar Jabaka. Abu na kusa da ƙarshe, ya kake ganin ƙarfin jam'iyyar NNPP a jihar Zamfara da kuma Najeriya baki ɗaya? Bisa da akwai jam'iyyar PDP, akwai APC, ya kake ganin auna ƙarfin su?
To ainihin in kana magana ƙarfin jam'iyyar NNPP, to zan kwatanta ma da wani abu ne misali. Da wanda ya zan cewa misali ya tsufa yana kan roshewa, da wanda ya zan yanzu yana haɓakowa, to ya za ka kwatanta su? In ka ɗibi jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP, to za ka ga cewa suna bisa ga rugujewa ne, ma'ana kuma su suka tafi akan abubuwan da ka ruguza su.
Amma jam'iyyar NNPP kana ganin yadda take haɓaka, wanda yadda take haɓaka ɗin nan ya ma wuce abin da ake yi na tallata ta. Duka jam'iyyar nan watan ta nawa da kafawa? Amma yanzu akalla ina ganin cewa akwai jihohin da ka je ka ce masu ya yanayin NNPP, ko ka dibi ziyarar da ainihin Madugu uban tahiya jagora ya a waɗannan jihohi, ka dibi irin gagarumin tarbar da ya samu. Don haka wannan jam'iyya tamu, alhamdulillahi, tana da ƙarfi, domin za ka ji wanda ba a tallata ma ita ba, ba a taɓa yi mashi magana ta ba, za ka ji ya ce ya rantse da Allah shi bai buƙatar sai an tallata mai Kwankwaso, shi zai ba ƙuri'a shi. Don haka wannan jam'iyya tamu, alhamdulillahi, tana da ƙarfi kuma tana nan tana ƙarfafa da ikon Allah. Wannan al'amari ne na Allah, insha Allah ta'ala.
Mai girma Profesa, za mu iya cewa masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine karo na farko da sun haka ka canza hula. Menene sirrin canza wannan hula da ka yi?
Canza hula wato alama ce ta nuna cewa kana tare da ainihin jama'at daga wannan tahiya ta Kwankwaso, domin kowace jama'a suna da irin alamominsu. Kaga yanzu misali in ka je ma'aikatanmu na tsaro, ko waɗanda suna da tasu alama keɓe. To cikin siyasa, saboda shi Kwankwaso ya yi tsarin siyasa ne akan ta zama ainihin wato system, wani abu wanda ya zama mai ɗorewa, wanda a ƙasashenmu shi muka rasa. In ka tsara abu akan yana ɗorewa, ko baka duniya zai ci gaba. In ka duba yau misali cikin siyasun da aka yi baya, ba wadda aka magana ta in ban da PRP, NEPU da aka magana ta su Malam Aminu Kano. To irin wannan gina ainihin wato jagora ya yi ma wannan jam'iyya ta NNPP ta shi asali ta Kwankwasiya, wadda ya zancewa ainihin daga baya ta koma National Movement. To daga National Movement din kuma ta koma ainihin wannan jam'iyya da muke gani. To ainihin shine dalili na cewa da yawa alamar da muka gane junanmu shine cewa ainihin wannan jahula ɗin. To kasancewa ta na shigo wannan jam'iyya, na yadda da aƙidodinta, na yadda da aƙidodin masu tahiya a cikinta, yana da kyau ya zan cewa in hito in bayyana ainihin wato matsayin da nake akan. Shine dalilin sanya jahula garan. Kuma za ka gani yanzu tun da na koma jam'iyyar nan, kila in ce duk sanda ka gani ne za ka gani da jahula.
Shi yasa ne wannan tambayar. To abu na ƙarshe, mai girma Profesa, a shekarun da suka wuce ka yi jam'iyyar APC, ka dawo kuma jam'iyyar PDP, yanzu kuma kana jam'iyyar NNPP. Me yasa ka bar wa'ancan jam'iyyoyi kan rungumi wannan jam'iyya? Mun ga an yi gwamnati da kai tun da ka ta Abdulaziz Yari har ta Matawalle kuma, amma duk ka ce a'a, ba za ka bi su ba, kai dai ka zaɓi wannan tafiyar. Menene sirrin bin wannan tafiyar?
To ina ganin lokacin da na jam'iyyar APC kuma har na batta, to da yawan mutane sun gamsu da dalilin da ya sa na batta. A wannan lokaci an fahimci cewa waɗanda a cikin jam'iyyar nan sun nuna matuƙar rashin kishi, ya zan cewa ba su nuna kishin al'umma ba da nasarar jam'iyyar. Aka ɗauko abubuwa na wace jam'iyyar, wanda shi ya sanadin a wannan lokaci aka samu rarraba mai tsanani, ga inda ainihin wato waɗannan suka yi, ga inda waɗannan suka yi, kuma duk sun kasa haɗuwa. Da ƙarshe jam'iyyar da ta daɗe tana mulki a wannan jiha ya zancewa ta rasa mulki. Wannan shi abin da ainihin yasa na bar wannan jam'iyya a lokacin da na batta. Kuma kamar yadda aka sani, ainihin ina ma riƙe da muƙamin gwamnati a lokacin na aji. Yawwa, na zo ina cikin jam'iyyar PDP bisa ga abubuwan da ainihin wato nake hange na cewa akwai yiwuwar ƙila ya zan cewa in ta samu nasara a ceci al'umma mu bisa ga halin da suke ciki. Na shiga wannan tafiya da kyakkyawan manufa, amma a halin yanzu idan aka duba jam'iyyar PDP, ruɗanin da take ciki ga hili yake cewa sun kasa ne ainihin sun tsare su sai da jam'iyyar, ba su na ainihin nasara ta jam'iyyar ko kaɗan. Misali, na ba da wani misali lokacin da na ce na fice jam'iyyar. Ya za a ce misali shugaban jam'iyya gaba ɗaya na jiha, a ce amma ɗan ɗan shi na cikin shi wanda ya haifa Wanda in ya ci wata gajiya misali a zaman shi jam'iyyar nan, ɗan shi na cikin beneficiaries masu amfana. To a ce ɗan ɗan shi na cikin shi, a ce ainihin yana da wani mukami a cikin jam'iyya ta adawa, kuma mukami ɗin na kusa wanda ake ganin girman shi. To ni a halin gaskiya duk tafiyar da nake yi ina so in yi ta da gaskiya, ba ni so in yi ta munafuce. To kuma har wa yau na auna na duba na ga cewa shin idan su 'yan jam'iyya ba da gaske suka yi ba, to shi ko ɗan takara fa? To a halin gaskiya shi ma nan ban ɓoye masu ba, duk sai da na yi magana da su, shi ma na yi kasance cewa ban gamsu ba da abin da ke gudana. Na ga 2019 ba a ba shi dama ba irin yadda aji kafa aka yi ta fafataka, amma yanzu gashi an ba shi tiket, ka biɗe shi ka rasa, na farko kenan. Sannan bayan wannan waɗanda ake tafiya suna ta kuka na cewa ainihin su suna ganin ba a san darajarsu. To ko misali in ka yi wahala ba a san darajarka ba an ka ƙare, to kuma bisa ga wace? To akwai irin waɗannan lalurori da dama waɗanda ya zan cewa mutane sun yi ta koke da su, kuma na hito na iya kai na fahimci cewa babu waɗansu da ya zan cewa ina da yaƙinin cewa za a iya wani gyara. Gyara na fahimci cewa system ne wanda ya riga misali ya samu matsala wadda gyaran shi yana da wahala. Bayan ma ficewa ta kun ga irin rikitan da suka ci gaba da faruwa. Nan ba da daɗewa ba ana magana an sallami sakataren jam'iyyar na jiha. To ga rikita nan dai da yawa. To bisa ga wannan na fahimci cewa waɗanda ke cikin wannan jam'iyya ta NNPP, to da aƙidar su da dagewarsu ni ta yi daidai da abin da na samu gaba.
To da ƙarshe me fata ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Fata ta ga al'ummar jihar Zamfara shine cewa Allah ya dawo da su ga hankulansu, yadda kaka ji ana ta magana ga baki ana faɗin cewa ana cikin wani hali, ana neman mafita, ana neman ceto. To Allah ya sa lokacin da ya kamata ainihin su yi aiki da damar da Allah ya ba su ta fita daga cikin halin da suke, su yi aiki da damar. Domin mutum ne misali ya faɗa rijiya ko ya faɗa salga, kai kana so ka fid da shi, da ka riƙo hannun shi ya fiske, to ya za ka yi mishi? Saboda haka amma Allah ya ba da dama ga lokaci na siyasa, musamman irin siyasa wannan da aka tafe ta 2023, mutane idan suka yi kansu ƙiyamun laili, Allah abin da ya kaso dama ka tashi sai ya taimake ka. In kai yi ka roƙi Allah, Allah zai taimake ka. Wannan jam'iyya tamu ta NNPP mai alamar kayan marmari, to babu kokonto mutane sun san nagartar ɗan takararmu na shugaban ƙasa. An ga abubuwan da ya yi, ya raya ainihin wato jihar Kano da su, ci gaba mai ɗorewa, ya zan an aza ta bisa ga turba ta ci gaba mai ɗorewa. Ilimi, ainihin kasuwanci ya rayar da su, banda abubuwa misali na more rayuwa irin gine-gine da sauransu, wanda ko makahon ido in ba makahon da an ka ruhe ma zuciya ba, to zai iya cewa lalle ya shaidar da Kwankwaso ya zuba ayyuka a jihar Kano. Taimakon al'umma, zuba jari ga ilimi yana cikin fa'idar da jihar Kano ainihin take mora a halin yanzu. Don haka an san nagartar ɗan takararmu. Sannan mu ɗin nan kuma da Allah ya ba ainihin wato wannan matsayi na neman wannan kujera a jihar Zamfara, da ni da ainihin wato a ɗan takarar mataimakin gwamna da nake tare da shi, a Honorable Sanusi Aliyu Maradun, da kuma mutane sun san abin da ya gudana a cikin 'yan damammakin da muka samu, za su iya fahimtar cewa lalle aƙidar mu ta yi daidai da irin ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Don haka idan suka ainihin wato ba mu goyon baya muka samu dama, to muna fatar in Allah ya so za a samu canji na irin halin da ake ciki. Muna godiya, muna fatar Allah ya taimaki al'umma bisa ga kada su yi talalabiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.